Eh, tabbas setting ɗin Find My Device yana hana ɓarawo satar wayarka. To amma kana tunanin shi wannan setting ɗin shi kaɗai ne zai hana ɓarawo ɗaukar wayarka? Kar ku manta akwai ɓarawo na gida wanda ya riga ya san pin ɗin wannan wayar, da haka yana da damar da zai iya buɗe ta ya je ya cire wannan setting ɗin ko ya kashe wannan tracking ɗin. Akwai wasu hanyoyi da zan nuna mana ta yanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye wannan abin idan ta faru, ta yanda ko da mutum a gida yake ko ya san password ɗinka, matuƙar ya ɗauki wayarka ya yi ƙoƙarin kashe wannan Find My Device ɗin, ba zai kasu ba, ballantana ya samu access da wayarka har ya nisa da ita ya samu ya sayar da ita. Idan kana so ka ga wannan hanyar da za mu bi domin nuna muku wannan abun, ka ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa.
Step na farko, za ka buƙaci ka saka wa wayarka security wanda zai zama yana da ƙarfi sosai, wanda mutum ba zai iya guessing ba. Kar ka je ka sa screen lock, ka je ka danna abin da zai zama maka ko 123 ko wani abu wanda mutum zai yi suggesting. Kaga ko da mutum ya san password ɗinka, to zai tsallake wannan tsarin, amma idan ya tsallake, to kafin ya shigo setting ɗinka ya kamata a ce akwai wani abu da zai iya hana shi. To sai kai ƙoƙari ka je ka ɗauko, idan misali kana amfani da Infinix ko kuma kana amfani da wayoyi irin su Tecno, suna da built-in app da za ka iya locking apps ɗinka. To amma idan ba waɗannan wayoyin ne da kai ba, ko kuma misali ba shi kake so ka yi amfani da shi ba, za ka iya tafiya Play Store kai tsaye, sai ka je ka yi searching. Akwai manhajoji da aka yarda da su wanda suna ba da manhajoji, a developers da aka yarda da su suna ba da manhajoji masu kyau. Cikinsu akwai wannan Norton AppLock ɗin. To za ka yi amfani da app locker ɗinsu. Misali idan baka installing ba, za ka ga install a nan. Idan kuma ka yi kamar ni, za ka gan shi a buɗe kawai. Idan ka shiga, za ka je ka yi saka wannan mai kyau. Kar ka je ka saka irin 111, irin wanda mutum kai tsaye zai iya suggesting. A'a, ka samu password mai ƙarfi. To amma mu tun da gwadawa za mu yanzu, za mu yi amfani da 00 guda huɗu, sai mu ƙara confirming password ɗin. Za mu iya sa masa fingerprint idan muna so. To wani lokacin mutum ko da bacci yake, za a iya amfani da hannunsa a cikin fingerprint. Da haka wani lokacin ina recommending kan mutum ya sa fingerprint, musamman a irin waɗannan abubuwan. Zai iya sawa a waya, amma irin waɗannan abubuwan wani lokacin ina cewa kar mutum ya sa. To sai ya ɗauka misali, sai ya je ya kunna, ya saka setting ɗin shi a cikin wannan abu. Idan ya sa shi a cikin setting ɗin shi, ko kuma ya sa again ya ƙara saka wannan package installer ɗin, yadda duk yaya ko mutum ma ya ɗauko app ɗin da zai sauke maka wani abu da waya, to ba zai sauku ba sai an saka wannan abun. Idan ka saita, za ka ga cewa setting ɗin ma gaba ɗayan shi ba zai shigo ba sai idan mutum ya saka password. Yanzu misali kaga kenan setting ɗinka ba zai shigo ba. To ko mutum ya ɗauki wayan shi, kafin a ce ya je ya cire wannan abun, sai ya sha wahala. To misali a ce mutum ma dai ba zai iya cirewa ba in dai ba password ɗin iri ɗaya ka sa da na wayarka ba. To kuma abu na uku da zaka zo, sai ka saka shi wannan abun da ka saita a cikin admin apps ɗinka. Misali bari mu shiga, komai za ka shiga cikin setting sai ka sa password. To sai ka zo ka kunna Find Device Hub, Find Hub ɗin nan, sai ka zo ka kunna shi, yana aiki kamar Find My Device. To amma shi dai na wannan brand ɗin wanda nake amfani da shi ne, ana ɗauko shi a cikin Play Store. To sai ka kunna shi, za ka iya saka shi kansa wannan ɗin da muke amfani da shi yanzu a cikin shi a matsayin admin app. Shi ma wannan ya ƙara wa waya tsaro. To kafin mutum ya kai wannan matakin da zai amfani da wayarka, zai ɗauki lokaci mai tsawo sosai. Wannan kenan.
Idan baka ba da muhimmanci gurin kare wayarka da bayanan da ke cikin wayarka ba, to nan da nan za a iya sace wayarka kuma a raba ka da duk wasu bayananka da ka tanada tsawon shekaru. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka min sharing zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Da wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kana following ɗinmu ne a sauran shafukanmu, muna so ka yi following ɗinmu idan baka yi ba. In kuma ka yi, to ka ci gaba da bibiyan mu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.